Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Yanzu haka dai a iya cewa ta faru ta kare gutsuru tsoman da 'yan ƙasa ke ta yi kan batun ciwo bashin da gwamnatin Jagaban za ta yi aikin gama ya gama. La'akari da yadda Bankin Duniya ya danka wa ƙasar nan bashin zunzurutun kuɗi har dala biliyan 1.5 bayan gwamnatin Bola Tinubu ta aiwatar da wasu daga cikin tsare-tsaren tattalin arziki da Bankin Duniyar ya amince, kamar yadda rahoton Channels TV ya bayyana. Matakin na zuwa ne bayan bankin ya amince da baiwa Najeriya bashin kashi 2 na jimillar dala biliyan 1.5 kan gyaran tattalin arziki da kuma dala biliyan 750 domin ayyukan ci gaba, Development Policy Financing Program. Daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin ta aiwatar akwai batun cire tallafin nan na man fetur da kuma bijiro da sabuwar dokar gyaran haraji da ke gaban majalisar dokoki. Bashin dai an raba shi ne gida biyu zuwa miliyan 750 kowanne. Inda tun a ranar 2 ga watan Yulin shekara ta 2024 aka ba gwamnatin ƙasar nan kasan farko. Haka kuma a watan Nuwamba ma an ba wa ƙasar nan kaso na biyu saboda sharaɗan bayar da shi na damfare da aiwatar da tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin ta Bola Tinubu ke yi a yanzu haka. Sai dai irin waɗannan matsaloli da ke addabar ƙasar ta sa 'yan takarda masu sharhi kan me kaje ya zo sun fara ƙalubalantar matakin da shugaban ƙasar ke ɗauka, musamman ma kan wannan batu na ciwo bashi. Bashan Bash mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum ya ce rashin kyakkyawan shugabanci ne ya sa 'yan ƙasa ke cewa wayo Allah.
Da irin wannan matsalolin da muke gani ƙasa na fuskanta, abubuwa ne da suke da alaƙa da rashin kataɓus da waɗanda suke riƙe da madafun iko da sunan wakilcin al'umma ba sa yi kamar yadda ya kamata. Domin inda ana yi, ai su ne suke da ragamar da za su ja su karkata akalar da za ta kai ƙasar nan ga gaci. Abubuwan da suke da alaƙa da abin da ake kira national interest, buƙatar ƙasa, muradun ƙasa, babu inda demokradiyya za ta yi harshe matuƙar wakilan al'umma ba su yi hoɓɓasa ba wajen ganin sun gabatar da ƙudure-ƙudure da za su amfani al'ummarsu. Iya ba za ta gyaru ba ta ɗori a doron harshen da al'umma suke tsammanin sharɓar romanta matuƙar waɗanda suke wakilcin al'umma ba su yi katabus ɗin hoɓɓasan ganin cewa sun gabatar da dukkan wasu ƙudure-ƙudure da tsare-tsaren da za su yi wa al'umma su alfanu. Wala'alla waɗansu sukan ganin cewa mulki yana ba da wata kariya ga mutumin da ya riƙe madafun iko a tafi ana damawa da shi, ta yadda ko da wani abu ya taso mai kama da tuzarta zai tsallake shi. Don haka suka gwammace waɗansu, a yadda ni na fahimta, su gwammace cewa sun samu wani guri da za su fake su makale domin su nuna ikonsu ta wata irin siga da za su ba su dama kare kansu daga dukkan wani cin zarafin da zai iya biyo baya ko bita da kulle, saboda in baka da madafun iko baka da magana, amma in ana damawa da kai kana da magana kuma kana da abin da ake kira influence, tasiri a tafiyar gwamnati.
Bashan Bash ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sai dai kamar yadda ake ta yada jita-jita cewa tuni tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zauna da wasu sauran 'yan siyasar ƙasar nan suka cimma yarjejeniyar dunkulewa waje guda domin kawar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Tun ba a kai ta da nisa ba sai ga tsohon gwamnan, tsohon sanata kuma tsohon ministan ya musanta raɗe-raɗin da cewa an cimma yarjejeniya tsakaninsa da tsofaffin 'yan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyun hamayya, Atiku Abubakar na PDP da Peter Obi na Labour Party, kan cewa kowannensu zai yi mulki na wani wa'adi. A hirarsa da gidan talabijin na BBC, Kwankwaso ya ce bai san da maganar ba, amma ya samu labarin cewar ɓangaren Atiku na aiki tukuru da wasu shugabannin yankin, ciki har da malamai, suna faɗa musu wannan magana. Tsohon gwamnan na Kano ya ce wannan magana ta ƙora masa rai matuƙa, a ce dattawa suna ƙarya, suna faɗar abin da ba a yi ba. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NPP ya ƙara da cewa an gaya musu wai ya amince cewa Atiku zai yi shekara 4, shi ma zai yi 4, shi kuma Peter Obi ya yi shekara 8. Wannan maganar babu ita, ba kuma a yi ta ba, in ji Kwankwaso.
Gaskiya na samu labari daga majiya cewar waɗansu, musamman ɓangaren shi Atiku Abubakar, suna taro Wannan ba laifi ba ne, amma dai abin da na sani, ni ba a yi magana da ni ba, sai jita-jita nake ji. Ban yi magana da shi Atiku ba, ban yi magana da Peter Obi ba, saboda na samu tsari na cewar sai wannan shekarar ta ƙare, barwa gwamnatoci na jihohi da na tarayya duk su yi aiki su gwada gwanintarsu, mu gani kar ma mu wani abu wanda yake na siyasa wanda zai ɗauki hankalinsu ko ya kawo wata rigima ko wani abu. Wannan tsarinmu ne, amma mun yarda cewar wannan shekara mai zuwa za mu dudduba mu ga me ya kamata ne. Babban rashin jin daɗi shine ina da labari mai ƙarfi wanda na su wannan tafiyar wannan PDP suna tara malamai. Na samu labari sun yi tarurruka na ƙarshen nan, sun sa wajen mutum 45 malamai, suna gaya musu cewar mun zauna an yi yarjejeniya, shi zai shekara 4, ni zan shekara 4, su kuma wancan Peter Obi zai shekara 8. Wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba a yi da ni ba, kuma abin ya ƙona min rai da manya za su zauna shekara 70, 80 suna faɗa abin da ke ba gaskiya ba, suna gaya wa malamai da sauran shugabanni cewar an yi abin da ba a yi ba. Shekara ta 2019 a dukkaninmu muna.
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya kenan lokacin da yake barranta kansa da wancan ikirari na sa Atiku. Da alama kuma waɗannan batutuwa da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi ya sa 'yan jam'iyyar NPP irin su Hajiya Raihana Ilyasu Kumbotso bulowa suna madalla da kalaman Madugun, ko yanzu gaskiya ta yi halinta.
Alhamdulillahi, na zo mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, jagoran mu Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar mu na gobe da yardar Allah. Hakika gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce. Mu namu ba irin tasu bace. Jagoran mu Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar mu na gobe da yardar Allah, yanda 'yan takarkaru na wasu jam'iyoyi suke neman suke rububin su zo su haɗa halaka da shi domin ganin nagantarsa a wannan ƙasar mu na shugaban ƙasa na gobe da yardar Allah. Hakika jagora, na ji daɗin yanda ka fito ka nuna, yanda ka fito ka nuna kai baka san wancan magana da suke batu a kai ba. Sabida haka jagora Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ko yanzu 'yan ƙasa sun yarda nagartacce ne kai jagoran mu Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma duk masu kulle-kulle wanda suke so su ga sun kai ka ƙasa, cikin yardar Allah, cikin hukuncin Allah, in Allah ya so ya da sai ka zama shugaban ƙasar mu na gobe da yardar Allah.
Ba kwa ganin watakila an ga yana da irin gudunmawar da zai bayar a waccan tafiya ne shi yasa ake ta mai kiraye-kirayen ya zo ya dunkule a tafi domin ganin an fitar da yankin arewacin ƙasa daga wani hali da take ciki?
To ai alhamdulillahi, duk wanda kaji ya ce ina son tafiyar Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya san shi ba shi da nagarta. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso hantsi ne leka gidan kowa, so suke ya fito ya haska musu tafiyar su. To mu muna nan, Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, in Allah ya so ya yarda sai ka zama shugaban ƙasar mu na gobe da yardar Allah.
Mai bawa shugaban karamar hukumar Kumbotso shawara kenan a ɓangaren al'amuran mata, Hajiya Raihana Ilyasu Kumbotso. Da wannan ɗin mu ɗauki kalaman da ke bulla ta bakin Rufa'i Jangul Rimin Keɓe da ya zo yana Allah wadai da halin da Najeriya ke ciki, musamman ganin yadda 'yan kasuwar jihar Kano suke cikin zaman ɗarɗar, duba da yadda wasu hukumomin gwamnatin tarayya suka sako 'yan kasuwar jihar Kano a gaba.
Halin da yanzu al'ummar Najeriya suka tsinci kansu a ciki. Ka duba kamar yanzu a kab Najeriya irin jihar Kano, yanda kwastan suke wa 'yan kasuwanninmu barazana, wai za a zo jihar Kano a yi siyayya, za ka ga wai ana biyo har mutane cikin kasuwa ana masu bincike-bincike. 'Yan siyasanmu, ya kamata hankalinku ya kawo wannan gurin.
Amma wannan ba tsohon labari ba ne.
Ya magana tsohon labari, ɗan jarida kake wannan abun kullum bayan Allah na haka suke bibiyan mutanen na waya ake so da jihar Kano. 'Yan siyasa, mun zaɓe ku, al'umma sun ba ku gudunmuwa domin ku kare mutuncinsu da rayukansu. Ya za a yi kuna ji kuna gani ana yi wa al'umma haka? Dan Allah dan Annabi ku ji tsoron Allah, 'yan siyasa.
Su idan ba su karya ka'ida ba 'yan kasuwar, ta yaya za a bi su? Kai ana bin ka ne?
To misali, ai ni ba ni da kasuwa, ba ni da shago ne a Kantin Kwari, ba ni da shago a Sabon Gari, ba ni da shago a Singa ne. Inda ina da shi, za iya biyo mana. Amma saboda waɗannan bayan Allah, ina duba ma cewa ɗau Jigawa yanzu ne ma take tafi jihar Kano ci gaba, ɗau Katsina ne ma take tafi jihar Kano ci gaba, can bayan kasuwannin
Ta wace fuska suke nema su fi jihar Kano?
To saɓanin depot depot da suke ajiya da 'yan kasuwanni, ka duba ka gani fa cewa dukkanin wani kaya idan za a riga a yo boda a shigo da shi, to ka kowace jiha ne ya zo jihar Kano. Kano fa ana kiran nan Santa Commerce fa, abin da ake kira da jihar Kano, amma yau
Har yanzu ai tana nan riƙe da kambunta.
To ai kambu ne, amma a zahiriyance ba haka ba ne ba. Ka duba ka gani fa cewa 'yan siyasan nan suna ji suna gano. Magana ɗaya, Aje bambancin jam'iyyu, ku fito ku kare mutuncin jihar Kano, a nema wa jihar Kano mutuncin ta. Ana cewa jalla babba Hausa ko da me ka zo an bi ka, amma yau halin da ake ciki kasuwanci suna nan, ga 'yan karota ma yanda suke uzura al'umma a cikin garin nan, muna ji muna gani, ya za a kuma mu zuba ido mai kallo? Ba zai yi ba, ya kamata.
Amma kana ɗaya daga cikin fa masu tallan bukatun 'yan siyasan nan a duk lokacin da kakar sauya ludayi a dawo ta zo, kuma yanzu da suke mulkin a jika ka kewayo daga baya kana kalubalantar su, wani ba zai dora ma aya tambaya ba?
To ai ba kalubalanta ba ce ba, yanzu ka ɗau wani abu guda ɗaya a kafa Najeriya, ka duba ba inda ake safara ake fita da mutane ta fasa ƙori irin jihar Kano, yanda mutane mata ga su nan ka gansu wai suna hawan tireloli ana ficewa da su a kai su Libya, wata a kai ta Qatar, wata a kai ta wane ne, wai jihar Kano haka ake safaran mutane ake kai su ƙasashe.
To ba nema suka tafi ba.
Maganan nema, mace da aurenta tana ji tana gani za ta tsallake ta yi wannan. Ya mu 'yan siyasan mu ba za su zo su mai da hankalinsu su kula da irin wannan lamarurrukan? Duk wanda aka tabbatar dumu-dumu da hannunsa da ake safara na game da fitar da al'umma, ya kamata a hukunta shi. Ya kamata kuma shugabanni ku ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa al'umma domin a samu sassauci a game da rayuwa.
Rufa'i Jangun Rimin Keɓe na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. A nan jihar Kano, kamar yadda aka sani, tuni Kanawa ke ta yabo da son barka ga gwamna bisa irin ayyukan da yake yi wa Kanawan. Da alama kuma hakan bai rasa nasaba da irin nagartattun mutane da gwamnan ya ajiye a hukumomi daban-daban ba, in ji Nafi Sharaɗa na jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano.
Ba mai girma gwamna, ayyukan da kake a jihar Kano al'umma suna godiya ƙwarai da gaske, kuma mukamai da aka bayar a gurare daban-daban an aje ƙwarya a gurbinta, inda ake da gyare-gyare ma a baya an ɗan gyaggyara. Yanzu kamar mai girma MD Karota Faisal Mahmud Kabir, bawan Allah nan kullun aiki ba dare ba rana, duk sanda ka je zaka tarar da shi akan aiki yake, tare da shi ake fitowa. Duk wani abu da za a yi na a kamanta gaskiya a kawo ci gaba a jihar Kano, musamman a harkar sufuri, to alhamdulillah mai girma MD muna yi maka godiya. Sannan muna yaba protocol na jihar Kano, Abdullahi Mai Kana Rogo, Mai Kanan Kwankwasiya, da sauran waɗanda suke wa hidimta al'umma, suke taimakon tsarinmu na Kwankwasiya domin ci gaban al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. A nan muke wa ɗan majalisar mu na tarayya na ƙaramar ko birni da kewaye, Honorable Engineer Sagir Ibrahim Koki, ya raba shinkafa, ya raba kuɗi, ya raba abubuwa na alkhairi, ya taimaki al'umma, ya taimaki tsarin Kwankwasiya. Injiniya, mu ne maka godiya, mu ne maka fatan alheri.
Amma kuna ganin waɗancan gyare-gyare da aka yi a waɗancan ma'aikatu tamkar za su haifar da ɗa mai ido kenan, ko kuma suna abin da ya kamata a halin yanzu?
To a tun daga yanzu mun fara ganin sauyin da aka yi zai zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano, domin duk wanda aka caccanza aka mai da su wasu guraren, wasu ma aka cire su, to kaga wanda aka ba gurare daban-daban mun ga ayyukan da suka ɗauko suke al'ummar jihar Kano, zai fitar da mu kunya al'ummar jihar Kano, domin mai girma gwamna a tsaye yake ba dare ba rana ƙarƙashin jagorancin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗarikan mu ta Kwankwasiya. Tafiya tana kyau, abubuwa suna tafiya daidai. Mu kuma a nan nake ƙara yabawa mai girma ɗan majalisar mu na tarayya injiniya Sagir Ibrahim Koki. Wallahi mu duk wanda zai kula da jagoran mu na mazaɓar Sharaɗa, injiniya Rabi'u Amo Sharaɗa, mu ya kula, mu yake ƙauna, domin wannan bawan Allah injiniya Rabi'u Amo kullun a tsaye yake ya ga ya taimaki al'umma, musamman al'ummar da suke mazaɓar Sharaɗa da ƙaramar birni da kewaye. Ya hidimta a tsarin Kwankwasiya tun ba yanzu ba yake tsarin Kwankwasiya, kai ba ma wai Kwankwasiya ba, ba ai ya jihar Kano ba, kaf faɗin tarayyar Najeriya ba Kwankwasa ne jagoran mu ba. Yau idan ka ce wa Rabi'u Kwankwaso waye Rabi'u Amo, Rabi'u na Rabi'u ake ce masa fa, saboda amana tun tala-tala suke tare tun 1999 Rabi'u Kwankwaso yana gwamna, ya san waye Rabi'u Amo. Rabi'u Amo shi ya coordinator Ahmad Garba Bichi na Kano Central 2007. To don haka mu muna ƙaunar tsarin nan ne, kuma dole mu ci gaba da kare tsarin mu, dole mu taimaki tsarin mu. Duk wanda yake ƙaunar mu wallahi sai mun kaunace shi, duk wanda yake son mu sai mun so shi.
Kanan kenan da su Ishaq ɗan labaran sabon gida suka zo suna cewa Waldon Abba. Duba da yadda ma'aikatar ruwa ta dawo hayyacinta ta ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf da kwamishinan ruwa.
Mai girma gwamna, Allah ya ci gaba da kaifa tunaninka da ƙaunarka da al'ummar jihar Kano. Kwamishinan ruwa, Allah ya saka da alkhairi, Alhaji Umar Haruna Doguwa ya rabauta da matatan ruwa, kuma ga abubuwa sun fara kankama. Mun ji daɗi yadda ka je Tamburawa ka ga yadda abubuwa suke tafiya, sannan ka shiga Challawa da tsakar dare wajen daɗa tilastawa kwamishinoni da a tashi haikan a kare amanar da mai girma gwamna ya ɗora muku dukkan ku gaba ɗaya. Ka je garin Ganduje ka ga matatan ruwa, abin takaici gata amma ba ta aiki. Ka umarci.
'Yan kwangila su gaggauta zuwa ofis ɗinka wajen yadda za a yi a kawo gyaran wannan matata. Sannan muna gode wa mai girma kwamishina Alhaji Umar Haruna Doguwa, bayyana ka Audil da ganin pipe ɗin ruwa da yake shiga Gaya da ya fashe yake ta zubar da ruwa, ka tsaya a gurin ka tabbatar da cewa a yi ƙoƙari a gyara, kuma kai kiran masu gyarawa a gyara. Da ɗan Batta Thomas, ka je gurin nan ka ga matsalar pipe da titi ya fashe, ka yi ƙoƙarin cewa a gyara. Sannan muna gode wa ma'ajin Gabasawa yadda yake ƙoƙari wajen a bayyana nasarorin da mai girma gwamna yake samu da jibintar lamarin al'ummar jihar Kano. Sannan muna kira da sauran mutane waɗanda suke a tsarin Kwankwasiya a ci gaba da taya mai girma jagora addu'a. Mai girma Wale Suwanka ya yi magana cewa babban kuskure ne kyala jagora ba a sa shi a gaba ba a 2027. Mu a matsayin mu na 'yan Kwankwasiya an tilasta mana ne mu ci gaba da addu'a, Ubangiji ya tabbatar mana da cewa mai girma jagora 2027 in Allah ya yarda kai ɗin kai ne. Sannan muna gode wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yadda ka rabauta mai gidanmu da wannan matata ta ruwa, yadda aka sa wa'annan kuɗaɗe biliyan 27 da miliyan 23 don a gyara harkar ruwa. Mu mun san insha Allah sa Umar Haruna Doguwa a matatan ruwa fitar da al'ummar jihar Kano ne daga cikin kishi, sannan taimakawa mai girma gwamna ne wajen samun cikakkiyar nasara a harkar ruwa. Sannan muna kira da sauran mutane waɗanda muke tsarin nan na Kwankwasiya da su su taya mai girma gwamna da addu'a, duba da yadda yake jajircewa wajen sauke nauyin al'ummar jihar Kano, musamman a ƙaramar hukuma ta Gwale. Mai girma Mojo, Allah ya saka ma da alheri, ka raba wa kamsilolin nan abubuwan hawa don su gaggauta kawo matsalolin al'ummar su da kuma ka ji me ya kamata a yi.
Ishaq ɗan Labaran Sabon Gida na tsakar gidan jam'iyyar NPP. Gusawar Ishaq ɗan Labaran ɗin ke da wuya sai ga Adamu Ibrahim Gora, lakabin Waye San Gobe, daga yankin ƙaramar hukumar Madobi da ya bullo yana mai da martani ga wani ɗan siyasa da ya yi wa lakabi da ɗan tsalle-tsalle, har ma yake cewa ɗaukar kara da kiyashi rashin sani.
Shi kuma wannan mutumin sarkin ƙuduri, sarkin karɓe-karɓe, ka lallaɓo kura da fatar akuya, ka ɗauka Rabi'u Musa Kwankwaso irin wa'ancan sauran masu gidajen gidanka ne. To shi fa kar yake kallon ka. Wato abin da nake so ka gane, mutumin nan fa kwanan nan ya je wajen kwamishinan matasa da raya karkara Mustapha Rabiu Kwankwaso, ya kawo maƙudan kayan aiki ya bashi alata mai fasa waya. To haka cinye. To Barau, wannan mutumin su ne fa suka zuga Tigwarzo suka samu matsala da mai gidansa Malam Shekarau. Muka yi ruwa baba Tigwarzo ya ja mu zuwa ACN, ya kai mu wajen Jagaban, Jagaban ya ja mu ya hallaka mu. Dan ni ta dalilin wannan tafiyar ACN ɗin nan na samu kare arziki ma.
Baka ganin siyasa ce, wataƙila akwai biyan buƙata, idan ka ganin ba ta fushe ka ba ka iya sauya wurin da ke ganin ita ce mafita a tare da kai?
To ai dalilin haka ne muka bi saboda soyayya, makauniyar soyayya. Muka bi shi muka je a Madobi lokacin ACN ba ta da kowa, mu ne muka ɗauki nauyin ta, na ɗauki har kadara ta da na sayar ne takarar majalisar jiha. Kwankwason nan shi ya taimaki Tigwarzon nan, ya jawo shi ya bashi shugaban jam'iyya. To Barau, Kwankwason nan fa shine fa na 2003, kuma ka auna daga 2003 zuwa yanzu darajarsa ƙaruwa ta yi ko raguwa ta yi? Amma time is coming, kuma time shall justify the means.
Amma misali kana ganin waccan tafiya da kuka yi ko wancan mukami da aka bashi a baya ba ku gamsu ba ko kuma bai haifar muku da ɗa mai ido ba a yankin ku?
Shi bawan Allah nan dai ya iya gwargwaron, amma mu Madobi dai gaskiya fi sabilillahi mukamin da Tigwar zai riƙe ba mu amfani da komai ba. Dan akwai lokacin da na fito ne korafi akan shugaban jam'iyya Salisu Shafa yana kwance a gida, yana an ta dalilin 20,000 ana nema za ka yi shi asibiti babu, har bawan Allah nan Allah ya masa cikawa. To ina amfana da aka amfana?
Aka jiyo al'ummar wannan yanki suna son barka da wancan mukami, suke cewar za a daɗe ba a samu ɗan talakin da zai musu abin da suke buƙata kamar shi ba.
A ƙaramar hukumar Madugun? To wannan dai a bakinka nake ji, dan ni a Madobi ban taɓa jin mutum ɗaya da ya fito ɗan tsohon ACN ya ce an zo wannan tafiyar da aka yi ta minista ma an yi masa wani abu.
Adamu Ibrahim Gora, lakabin Waye San Gobe, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Madobi. Ita kuwa Halima Muhammad Inuwa shigowa ta yi tana godiya da wani malami da ta ce jarumi ne wajen kare gwamnatin Abba Kabir Yusuf, har ma take roƙon gwamnan da ya saka mai da wata danƙwaleliyar kujera.
Na zo ne yi godiya ga jagoran tafiyarmu Dr. Askiya Muhammad Kabara. Na zo in yaba masa da irin ɗawainiya da tiritiri da ike da al'umma bisa wannan jajircewa da i na wannan tafiya ta mai girma Abba Kabir Yusuf. Ya yi ɗawainiya, ya ba da gudunmawa 100% a cikin wannan tafiya. Kuma muna kira da mai girma Abba Kabir Yusuf da ya ji wannan koke namu yanda yake ba duk wanda suka ba da gudunmawa a wannan tafiya tasa. Muna kira da ya ɗauki danƙwaleliyar kujera da ya ba Dr. Askiya Kabara, saboda shi mutum ne mai taimakon al'umma gari gari da birni da waje.
Wani ya Allah ya ce Ko shi ne ya turo ki ki zo ki roƙa masa wannan kujera a wajen gwamnan?
A ba shi ya turo ni ba, saboda tiritiri da ike da jama'a, abin da ike da jama'a 44 local government yana ɗawainiya da su 100%. Shine na zo don in yaba masa kuma in ja hankalin mai girma gwamnan jihar Kano da i taimaka ya bashi kujera wanda zai ci gaba da taimakawa al'ummar da suke ƙarƙashinsa saboda gudunmawar da ya bayar 100%.
Amma ba ya ba da gudunmawar ba ne dama don a kafa gwamnati a yi wa mutane aiki a jihar Kano, kuma gashi al'umma da dama suna cewa son barka da yadda shi gwamnan yake jan ragamar gwamnatin tasa a Kano, ba shi kenan ba?
To ai kaga kowane tsuntsu an ce kukan gidansu yake yi. Ka gani, to mu ma kamar yadda wannan jagora namu ya ja mu ya tafiyan nan da mu 100%, kuma ina ba da gudunmawa dukkan local government ɗin nan, 44 local government. Shine na zo in jan hankali ga gwamna Abba Kabir Yusuf da ya taimaka ya duba wannan bawan Allah Dr. Askiya Kabara, ya bashi dan kwaleliyar kujera wanda zai daɗa taimakawa al'ummar da suke ƙarƙashinsa.
Hajiya Halima Muhammad Inuwa na ficewa sai ga Junaidu Ibrahim Kabo ya zo yana yabo ga gwamnan bisa ayyukan da yake yi wa Kanawa, musamman a ɓangaren ilimi.
Zo mu yaba mai girma gwamnan jihar Kano bisa namijin ƙoƙari da yake yi ba dare ba rana bisa ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya da hanyoyi. Abba mai gadar sama, Abba mai gadar ƙasa, Abba mai makarantu sababbi, Abba mai gyara makarantu. Yanzu ma na ji an ce ana nan ana gama wayannan makarantun, za a dawo ɓangaren lafiya, za a gina asibitocika sababbi a 44 local government. Muna yaba maka mai girma gwamna bisa namijin ƙoƙarin da kake yi wajen mai da hankali akan ka ga al'ummar jihar Kano sun zama nagartattu, su tafi da ilimin su ko ina za su je. Duk in dai an ce dan jihar Kano ne zai dago, in ya daga hannu za a tabbatar da cewa lalle ya yi dacen mai gwamnan jihar Kano.
Kuna ganin gwamnan kamata ya fi bawa ɓangaren ilimi da lafiya fifiko fiye da ayyukan raya ƙasa da al'umma suke buƙata a halin yanzu?
Malam Aminu, dole ne gwamna ya bawa ɓangaren ilimi fifiko. Ya zo ya ɗauki mutane 1,001, an je sun yi ilimi sun dawo, muna yaba musu, muna kuma cewa mai girma gwamna waldan. Anan nake son ba zan gushe ba, zan yaba wa gwamnan Gandu bisa namijin ƙoƙarin da ike yi wajen ba dare ba rana wajen taimakawa ƙananan 'yan jam'iyya da kuma musamman marasa ƙarfi. Muna yaba maka gwamnan Gandu. Mai girma gwamna, muna gaya maka ko da yaushe ka jawo mutumin nan kusa da kai. Wayannan kwamishinoni da ba a yi ba, dan Allah a ƙyale su, a jawo gwamnan Gandu saboda ya ba da gudunmawa sosai a harkar zama gwamnan jihar Kano.
Junaidu Ibrahim Kabo na jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Yanzu nan za mu ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.